Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka ƙara kare mu daga masifin nan da ke faruwa. Daga wannan musifa sai mu shiga wannan musifa. Allah kare mu, Allah ka ƙara mana imani, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Gaskiya wannan abubuwan da ke faruwa ba ƙaramin masifa ba ce, saboda wani masifa da ta fara faruwa jiya, so abin kamar wasa yanzu yana ta ƙamari. Hotunan nan da Rahama Sadau ta saki a shafinta na Twitter da Instagram, gaskiya abin da bai yi kyau ba wallahi. Irin abubuwan da ke faruwa, mutane sai suke ta ganin cewa suke ta zagi, wasu na la'anta, wasu na me. So sai laifin wani yana so ya shafi wani. So bai kamata a ce laifin wani ya shafi wani ba. Ya kamata a ce mutane su dinga yi ma mutane kyakkyawan zato. Ita da ta laifi ita ya kamata a zaga, ba wai a tare a dinga zagin 'yan fim, 'yan iska ne dama, 'yan iska ne, 'yan comedy dama, su 'yan iska ne dama, ɓata tarbiyyar mutane suke yi, dama can karuwai ne, dama can watsatsu ne. Gaskiya abin ya taɓa min zuciya sosai. Sai kuma wani abu kuma ya zo ya ɓullo sanadiyyar wannan abun, wani kuma ya zo ya comment ɓatanci da kai ba zan ma iya faɗa ba. So kenan da ba ta yi sa hoton ba da haka ba za ta faru ba. Jikina ya sanyi sosai gaskiya. Na ji ba daɗi sosai da na ga abin, gaskiya bai kamata ba. Ya kamata a ce mutane su dinga yin uzuri. So don mutum yana fitowa a bidiyo yana yin wani abu wanda bai kamata ba, yana iskanci a bidiyo, ba shi yake nuna cewa a rayuwar shi ta gaskiya haka yake ba. Ba shi yake nuna cewa a gaske shi ɗin haka yake ba. A'a, bidiyo daban, rayuwar mutum daban. Su wanda suka yi mu'amala da mu a gaske sun san yadda muke, sun san ya muke mu'amala da rayuwar mu ta gaske. Dan Allah dan Annabi laifin wani dan shafin wani. Dan wallahi daga jiya zuwa yau na fuskanci ƙalubale sosai wajen mutane. So banda kira a waya, wasu suna tara suna ce min ka gani kaza kaza wannan abin da ta yi ka. Su yanda ka san ni ne abin. So na san duka 'yan uwana 'yan fim ko 'yan comedy ko su ma haka suke fuskantar wani ƙalubalen. Zan yi amfani da wannan daman dan girman Allah a dinga yin addu'a. In an ga abin da mutum ya yi ba mai kyau ba ne, a dinga mai addu'an Allah ya shirya shi. Saboda ba wanda ya fi ƙarfin Allah ya shirya ba. Dukanmu nan wallahi tallahi musulmai ne mu, muna kare haƙƙoƙin musulunci. Burinmu musulunci ya ci gaba a duniya. Burinmu mai kyakkyawan ƙarshe. So dan Allah dan Annabi in kun ga muna yin wani abu wanda bai dace ba, addu'a za ku dinga mana, ba wai la'antar mu ba. Addu'a, mu muna buƙatan addu'an ku. Mu mutane ne kaman ku. Kun san kowa yana iya kuskure, yana iya, saboda ɗan adam ne mu, duka 'yan adam ne mu, ajizai ne. In an ga abin da muka yi ba daidai ba ne, sai ai mana addu'a ko kuma a ce mana kaza kaza ba daidai ba ne, ba a dinga tsine mana ana la'antar mu ba.